Sai dai mu ce kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tabbas dai al'ummar yankin ƙaramar hukumar Malumfashi suna nan a cikin tashin hankali ne, musamman ma dai abin da ya fi ɗaukar hankali shine irin kisan gilla da 'yan bindiga suka yi a garin Mantau, inda suka kashe akalla sama da mutum 55, wanda kuma har kawo yanzu dai akwai wasu gawaki da kuma ƙasusuwan mutane da suke cikin dajika, banda kuma tarin matan da suka yi awon gaba da su. Sai dai kuma kafin haɗu wannan rahoto, an bayyana kan cewa shahararren ɗan bindigan nan, wato ɗan ta'addan da ya gagara a wannan yankin, wato ɗan ta'adda Babaro, ya dai sako al'ummar, ya dai sako wasu mata mutum 85 'yan garin Mantau, wanda hakan ke jefa shakku a zukatan al'umma akan cewa ai ba iya al'ummar garin Mantau kacal aka kwasa ba, akwai sauran al'ummomin wasu ƙauyuka da dama da suke ƙaramar hukumar Malumfashi, kuma duk a wannan rana ɗaya aka kai wannan farmakin. Amma me yasa su ba sako su ba? Ko dan kawai an ga illan da aka yi a garin Mantau ya fi jan hankali, domin su ba suna cikin sallan asuba ne aka je aka kashe mutane sama da mutum 55, banda waɗanda aka jikkata da kuma wanda aka yi awon gaba da su. Sannan kuma kazalika dai wannan bidiyo da kuke kallo za ga irin yadda gwamnan jihar Katsina, wato Dikko Umar Radda, a yayin da ya shigo ƙasar ta Najeriya, bayan da ya shigo jihar Katsina, inda ya fara kai ziyara zuwa garin Mantau domin yin musu jaje da kuma miƙa musu taziya ga ɗaukacin al'umman da 'yan bindiga suka kashe da kuma waɗanda 'yan bindigan suka yi awon gaba da su. Sai dai masu sauraro, muke so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su da kuma irin mummunar aika-aikan da ya faru a garin na Mantau. Amma masu sauraro, kafin da mu kai ga sako muku cikakkun rahoton, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Bari dai mu fara da illan da aka yi a garin Mantau. Duk da kuna kallon wannan faifan bidiyo, kamar yadda gwamnan jihar kenan ya kai ziyara zuwa garin Mantau. Garin Mantau dai ya kasance wani gari ne da ke karamar hukumar Malumfashi a nan jihar Katsina da ke arewacin ƙasar ta Najeriya, inda 'yan bindiga suka kai wani mummunar farmaki, suka kashe mutane masu tarin yawa da kuma yin awon gaba da dabbanni. Waɗanda suka tsira daga mummunan harin da 'yan ta'addan suka kai wa al'ummar gidan Mantau a ƙaramar hukumar Malumfashi a jihar Katsina a ranar Talata sun bayyana irin azaba da suka sha a 'yan bindigan. Mutanen garin sun gano gawarwakin mutane akalla sama da mutum 55, kuma har kawo yanzu dai suna ci gaba ne da neman wasu gawarwakin 'yan uwansu a cikin dajika. Gidan jaridar Daily Trust ta bayyana cewa mazauna yankin sun roƙi gwamnatin tarayya da ta jihar Katsina su kawo ɗauki domin kuɓutar da su daga ci gaba da harare da kuma irin yadda 'yan tada kayan bayan ke ci gaba da kai musu munanan farmake-farmake. Jaridar Aminiya ta rawaito cewa duk da an kai kusan kwanaki 3 bayan harin, har yanzu babu cikakken bayani akan irin barna da aka yi a gidan Mantau. Rahotanni sun ce akwai barazana a yankin, wanda ya hana jami'an gwamnati da masu aikin ceto shiga, yayin da mazauna suka ci gaba da zama cikin ɗarɗar. Amma sai dai wasu kuma suna bayyana kan cewa kawai ƙarya ne, babu wata barazana, wanda hakan ne da ya sa dabbannin al'umma suka ci gaba da maganganu a kafafen sada zumunta, wanda hakan ne dai ya fara jan hankalin mahukunta, wanda har shekaran kansa gwamnan jihar Katsina, inda ya tattaki zuwa garin Mantau kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyo, a daidai lokacin da yake kai ziyarar, inda motar su ma ta makale sakamakon irin yadda hanyoyin babu, inda wasu ke ganin cewa tabbas insha Allah ta'ala wannan al'amari zai iya haifar da ɗa mai ido, duba da irin yadda gwamna ya shigo garin kuma ya duba halin da garin yake ciki, domin garin kwata-kwata ma ko hanya mai kyau ma garin ba su da shi. Amma 'yan bindiga kusan kullum dai suna zuwa wannan garin ne suna gudanar da ta'addancin su, irin yadda dabbannin al'umma ke ci gaba da yin tir da kuma Allah wadai da irin yadda 'yan bindigan ke ci gaba da kashe mutanen da ba su ba su gani ba da kuma sace dubbannin al'umma. Sai dai kuma bayan wannan mummunar farmakin da 'yan tada kayan bayan suka kai, inda ɗan ta'adda Babaro ya yi awon gaba da wasu tarin mata, to amma inda dai aka bayyana da farko dai an bayyana akan cewa sojoji ne suka samu nasarar kuɓutar da mutanen daga hannun 'yan bindiga na garin Mantau. Amma sai dai kuma wasu sun bayyana akan cewa ba fa sojoji ba ne suka kuɓutar da su, inda suka bayyana akan cewa ɗan ta'addan ne, wato Babaro, shine ya sako su da kansa, kuma ya sa yaransa suka raka su har inda sojoji ke. Daga nan sai suka juya su kuma sojoji suka ce ma mutanen da aka sako wai su ce su ne suka kwato su idan an je gaba. Sai dai kuma babban abin da zai ƙara ɗore ma duk mai tunani kai shine mutanen unguwar Adamu Mantau ne kaɗai aka saki, wato dai iya mutanen garin Mantau ne kacal aka saki. Akwai mutanen Ƙarfi, akwai mutanen Layin Minista, akwai mutanen Tashar Fulani da Fanisau da dai sauransu, duk a wannan daba da aka sako su waɗancan mutanen suke. Kafin 'yan ta'adda su shiga gidan Mantau, Ƙarfi suka fara shiga, wato kafin 'yan ta'addan su je gidan Mantau, Ƙarfi suka fara shiga, suka kwashi mutane har sau biyu suna zuwa suna kwasan mutane. Amma kuma duk da haka Ba sako al'ummar wannan yankin ba, inda wasu ke ganin cewa kawai abin da ya sa aka sako iya na garin Mantau sakamakon mummunar aika-aikan da 'yan bindigan suka yi a wannan yankin ya fi jan hankalin al'umma, kuma kazalika ya fi yawo ne a kafafen sada zumunta, wanda hakan ya sa ake ganin 'yan bindigan suka sako sakamakon irin duba da irin yadda abin yake ci gaba da ƙara trending a kafafen sada zumunta saboda kisan gilla da aka yi. Mutane fa suna cikin sallah aka zo aka buɗe musu wuta, inda sai da aka kashe akalla sama da mutum 55, wanda har kawo yanzu dai akwai mutane wanda aka yi farmakin wanda aka kashe a cikin garin Mantau. A an kashe su ne, a an tafi da su ne, har yanzu dai al'ummar yankin suna ci gaba ne da duba sauran garwakin 'yan uwan nasu, ko kuma a suna hannun 'yan tada kayan bayan. Sai dai kuma cikin hukuncin Ubangiji, gwamnan jihar Katsina, wato Umar Dikko Raɗa, ya kai ziyara zuwa garin Mantau, inda ya addu'a da kuma mika saƙon ta'aziyya tare kuma da ya musu wasu alƙawura da kuma ƙara tabbatar da ingancin tsaro a wannan yanki na garin Mantau da kuma wasu abubuwa da suka dace, inda gwamnan ya mika saƙon ta'aziyansa cikin alhini da kuma rashin jin daɗi akan irin yadda 'yan bindigan ke ci gaba da gudanar da munanan aikakansu a yankin jihar Katsina ma baki ɗaya. A kazalika dai, bayan fa wannan garin Mantau ba fa iya shi bane a cikin garuruwan da ke karamar hukumar Malumfashi da suke fuskantar hararen 'yan bindiga, domin 'yan bindiga, in ba manta ba, sun kakkaɓa harajin naira miliyan 15 kan garuruwan gundumar Almu da ke karamar hukumar Malumfashi, duk a cikin jihar ta Katsina. 'Yan bindigan sun kakkaɓa haraji ne na naira miliyan 15 kan mutanen garin Almu da ke karamar hukumar Malumfashi ta jihar Katsina. Kansilar gundumar Almu, wadda ake kira da suna Usman Usman, wanda ya bayyana haka, ya nuna damuwa kan tsanantar hararen 'yan bindiga a wannan yankin, inda 'yan bindigan ke ci gaba da kai munanan farmake-farmake a wannan yankin. A zantar wasu da jaridar Leadership, Usman Usman ya ce 'yan bindiga sun koma farmakar garuruwansu a kullum, suna kashe na kashewa, suna garkuwa da mutane. A cewar sa, 'yan ta'adda ta 'yan haramun sun buƙaci naira miliyan 10 da kuma babura Honda guda biyu da ƙauyuka kusan takwas zuwa tara, abin da ya kai kimanin naira miliyan 15 baki ɗaya. Ya jaddada cewa manoma za su samu damar zuwa gona ne kawai daga misalin ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 1 na rana idan sun bi sharuɗan da 'yan ta'addan suka shaida musu. Matukar idan kuma ba haka ba, to fa tabbas za su fuskanci fushi. Kansilan ya ƙara da cewa an yanke hukuncin cewa kowane gida zai bayar da naira 10,000 domin biyan tarar, amma duk da haka 'yan ta'addan ba su daina kai munanan farmake-farmake ba kan al'umma. Da dai har yanzu dai 'yan bindigan ke ci gaba da ƙara can karnukan su babu babbaka da kuma kashe mutanen da ba su ba su gani ba, tare kuma da ƙara sanya maƙudan kuɗaɗe ga manoma a matsayin kuɗin haraji. Matukar in ba biya ba, to fa tabbas za a fuskanci gagarumin fushi daga 'yan tada ƙayan bayan. Sai dai kuma har yanzu dai idan muka dawo cikin garin Mantau din, inda gwamnan jihar Katsina ya kai ziyara, in ba kuma ta ba dai an sako mutane akalla kusan mutum 76 ba tare da an gindaya musu wani sharuɗa ba, inda ake ganin cewa kasuwar goma ɗan bindigan nan ne, wato Babaro, ya sako su. Sai dai kuma mutanen sun karyata akan cewa ba fa gwamnati bane ko kuma jami'an tsaro su kuɓutar da su. Al'ummar ƙauyen Mantau da ke ƙaramar hukumar Malumfashi a jihar Katsina, inda hararen 'yan bindiga suka addaba mutane, sun ja da gwamnati, sun karyata ikirarin da gwamnatin Umar Dikko Raɗa ta yi na cewa dakarun sojan Najeriya ne suka samu nasarar kwato wasu mutum 76 da aka yi garkuwa da su daga hannun 'yan bindigar da suka je suka musu wannan mummunar aika-aikan. Gidan jaridar Arise News ta wallafa kamar yadda Giwa 24 TV take karantowa, ta ce mazauna yankin sun ce fitaccen shugaban 'yan bindiga mai suna Babaro ne ya sako mutanen ba tare da wani sharaɗi ba. Daily Post ta wallafa cewa gwamnatin jihar Katsina ta ce an ceto wasu mutane da aka yi garkuwa da su bayan dakarun rundunar sojin saman Najeriya sun ragargaza mafakar Babaro. Kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar, Dr. Nasiru Mu'azu, ya tabbatar da cewa sojojin sama sun kai farmaki a cibiyar Babaro da ta daɗe tana zama tushen tsaro ga al'ummar yankin. Inda ya ce da safiyar Asabar dakarun NAF sun kai hari na musamman a tsaunin Fawwa, inda aka kuɓutar da mutane 76 daga ciki har da mata da yara, amma abin baƙin ciki yaro guda ya rasa ransa a yayin harin. Ta ce waɗanda aka kuɓutar sun haɗa da duka mutanen da aka yi garkuwa da su a lokacin harin da aka kai unguwar Mantau, wanda ya sanadiyar mutuwar sama da mutane 55. Sai dai wasu daga cikin waɗanda aka sako sun yi kirarin cewa ba aikin sojoji ba ne ya ba su damar shakar iskan 'yanci ba. Guda daga cikin mutanen wata mai suna Firdausi Awal ta ce sun ce yaran da ke tare da mu suna ta kuka, suna damun su, shi yasa suka sake mu suka raka mu.
Ta cikin daji zuwa babban titin Kankara, sannan suka umarce mu da mu tafi. Mun ga jirgin sama yana shawagi a lokacin, amma ba ta hannunsu aka ceto mu ba, kamar da ya Firdausi ta bayyana. Hakan nan Fatima Halliru, wadda aka kama tare da jaririyarta mai watanni 3, ta ce 'yan bindigar suna da makamai da kayan sadarwa. Ta ƙara da cewa sun sako mu ne saboda tausayi ga 'ya'yanmu da ƙananan yara, ba wai saboda harin sojoji ba. Fatima ta yi kira ga gwamnati tarayya da ta jihar da su fara tura jami'an tsaro zuwa Mantau da sauran ƙauyukan makwabta domin hana sake afkuwar irin wannan mummunar al'amari. Tabbas dai lamarin na garin Mantau dai abin na ci gaba ne da ƙara cewa al'umma tuwa ƙwarya, inda wasu ke ganin cewa to matuƙar idan jami'an tsaro ne suka samu nasara, me yasa iya al'ummar garin Mantau aka kuɓutar, alhalin kuma akwai al'umma da dama da aka yi awon gaba da su duk a ƙaramar hukumar Malumfashi, kuma duk a guri ɗaya aka tara su, amma ba sako wa'innan ba, iya mutanen garin Mantau kacal aka sako mutum 50, mutum 76. 'Yan ƙasa dai suna ci gaba ne da muhawara da kuma bayyana irin nasu ra'ayoyin a kafafen sada zumunta akan wannan mummunar aika-aika da 'yan tada kayan bayan suka kai na garin Mantau, inda suka kashe mutanen da ba su gani ba sama da mutum 55, banda waɗanda aka jikata da kuma waɗanda aka yi awon.